أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. Amma بعد, ya 'yan uwana masu karamci, masu albarka, ya 'yan uwana waɗanda muka haɗu da su a tafarki na Allah, shine tafarki na musulunci, kuma muka haɗu da ku a tafarki na sunna, sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban kiran hankali firan da zan yi da kuma jan hankali da zan yi gare mu gaba ɗaya shine mafi girma da alkhairi da daraja Ubangiji Madaukakin Sarki ya samar da su a cikin wannan wata mai albarka, wanda wannan wata na Zulhajji, Ubangiji Madaukakin, ko kuma ce Zulhijja, Ubangiji Madaukakin Sarki ya rantse da kwanaki 10 cikin wannan wata. Dalili ko saboda watanni ne masu albarka, masu karamci. To dalilin da yasa nake so ne mana jan hankali domin mu amfana da wannan albarkar da ke cikin wayannan kwanaki. Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce waliyanil ashari, yana rantsuwa da kwanaki na Zulhijja, na kwanaki 10 nan na farkon Zulhijja. Kuma Ubangiji Madaukakin Sarki ya faɗi dalilin da yake sa Ubangiji, dalilin da ya sa Allah Madaukakin Sarki ya yabo ga wannan kwanaki, domin su kwanaki ne masu karamci, masu albarka, wanda har ma a cikin wayannan kwanaki Ubangiji Madaukakin Sarki ya hana a kisa, ya hana a yaƙi, ya hana a duk wasu abubuwa da suke nuna ta'addanci da rashin amana ga 'yan uwa. Yan uwa, wanda Allah Madaukakin Sarki ya ba iko ya azumci wayannan kwanaki yana da alkhairi mai ɗimbin yawa a cikin wayannan kwanaki. Wanda kuma Allah Madaukakin Sarki ya ba iko na aiwata aikin alkhairi, shi wannan kwanaki guda 10 suna amfani da aiki na alkhairi. Aikin alkhairi akwai azumi, akwai yawan talafiloli, akwai yawaita istighfari, akwai zumunci, akwai alkhairi, akwai kyaututtuka, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce bawa ya amfanar da al'umma ta musulmi a kansa da kuma shi karan kansa a ciki. Bayan haka, yan uwa, wa'annan kwanaki tun daga ranar 1 ga watan Zulhajji ake so mutum ya fara aikin alkhairi, fara daga kan abin da ya shafi sadaka, amma daga abin da ya shafi azumi, shine yawan nafilfili, istighfari da yawan sada zumunci, domin wa'annan suna daga cikin mafiya abubuwa masu alkhairi a cikin wa'annan kwanaki da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Kuma a cikin wa'annan kwanaki ake babbar ibada, mafi girman ibada daga cikin ibadojin da suke cikin rukuni na musulunci, shine aikin haji, wanda Ubangiji Madaukakin Sarki ya gaya mana cewa aikin haji aiki ne ɗaya ne daga cikin aiki mafi alkhairi, wanda Allah Madaukakin Sarki ya ce duk mutumin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake imani da Allah da ranar lahira, kuma yana daga ciki ya ziyarci ɗakin Allah, wanda yake shine aikin haji. Bayan wannan, yan uwa, a cikin wayannan kwanaki ake aikin haji. A cikin wayannan kwanaki akwai rana guda ɗaya wacce tafi kowace kwanaki albarka, shine ranar Arfa. Ranar Arfa tana daga cikin ranaku mafiya albarka a cikin ranakun da Allah Madaukakin Sarki ya yi su a duniya. An samu saɓani daga gurin malamai. Akwai malaman da suke cewa Ubangiji Madaukakin Sarki ya fifita watan Ramadan kuma ya fifita watan Zulhajji. Shin wanne ne wanda ya fi dalala ko ya fi daraja a cikinsu? Malamai wasu daga ciki sun ƙara junansu ilimi. Wasu malaman sun tafi akan cewar kwanaki na Zulhijja, ranakun rana ta fi falala akan kwanaki 10 Zulhajji, kwanaki 10 ƙarshen Ramadan, saboda shi kwanakin Ramadan an ce a raya daren kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Shi kuma Zulhijja ranakun ake magana. Akwai bambanci. Shi Zulhajji ranakun ake magana, ma'ana daga rana har zuwa abin da ya daren. Shi kuma watan Ramadan ana magana ne saboda akwai daren Lailatul Qadari, wanda shi kuma daren ake so a raya da ibada. To yan uwa dai kowanne akwai dalalarsa, akwai faralarsa, akwai darajarsa. Yana da kyau mu kasance mun yi amfani da wannan kwanakin, mun ribaci abin da ya kamata mu amfana. Bayan wannan kuma akwai kababbari da ake yi tun daga ranar da aka tafi zuwa aikin a idi har a je a dawo, ana yi na tsawon kwanaki 3, wanda shi kansa wani abu ne wanda yake mai daraja, mai falala, wanda dukkanin wani bawa yakan so, in dai musulmi ne kai, manya da yara, ana so a yi shi bayan kamsu salawat. Kowace sallah akan so a yi kabarbarin nan, wanda za a yi su tun da kan sallar asbahi, sallar azahar, la'asar, magarib da sallar isha'i. Ana so bawa kowanne da kaliman har waɗanda suka sallaci sallar tare da liman su ma su kasance suna masu kabarbari. Bai zo a hadisi nassi sahihi cewar ya halatta liman ya biya ragowar mamu su biya ba. Abin da ya tabbata cewar kowa yana yi, za ka yi naka, wancan ya yi nasa, wancan ya nasa.
Biɗa ce wacce take sabuwa. Ka zo ka ce liman ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, mamu su yi Allahu akbar, Allahu akbar, bayan yayi su yi, bayan yayi su yi. Wannan biɗa ce wacce ba ta daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ko kuma malamai suka kawo a cikin littattafansu. Bayan wannan, abu na gaba akwai yanka. Dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya hore ya ba wa iko, yana da kyau ya yanka. Kuma.